فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan yabo da godiya da kirari ga Allah madaukakin sarki, yan uwa masu albarka, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan majalisi mai albarka mai takin majalisi na Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin li Abi Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Littafin da muke karantarwa a kowace rana irin ta yau a wannan yammaci na 20 daidai ga watan Rabiul Awwal shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace 22 ne ko da uku, 23 ga wata na tara shekara 2024, domin ci gaba da karatun wannan littafi wanda wannan shine darasinmu na 116 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci Masjidu Da'awati wal Irshad da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta City Dipte. Allah ka datar da mu, Allah ka amintar da mu, ka ba mu aiki ikon aiki da abin da muke karantawa, kuma ka ba mu ikhlasi wajen gabatar da wannan karatu, ka amsa mana. Rana wace yau ba mu samu gabatar da karatu ba sakamakon ruwan sama da aka samu, kamar yadda ya kamata a ce mun yi karatu ba mu samu gabatar da shi ba. Don haka ‘yan uwa, idan ba a manta ba, muna karatu cikin babu haƙƙin zauji alal mar'a, babu haƙƙin zauji alal mar'ati, babin da ke magana kan haƙƙin namiji bi ma'ana zuwa ga matarsa. Akwai tambayoyi da yawa da ‘yan uwa suka turo, ina shin tambayoyin har ina ƙirga su har sun kai ba su kirguwa saboda yawansu. To lokaci-lokaci za mu rinka tsamo ɗaya biyu muna ɗan ba da amsa daidai gwargwado, sakamakon lokacin namu takaitaccen lokaci ne, kada tambayoyi su canye muna lokaci. Wannan mai tambaya yana tambaya, mutum ne yake so ya ƙara aure, ko akwai wasu sharuɗa da mai ƙara aure zai bi kafin ya ƙara aure? Akwai sharuɗa na ƙara aure, kamar yadda Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu yake cewa sharaɗi na ƙara aure na farko ya zamanto mutum yana da hali na ƙara auren. Idan aka ce hali, ciyar da waɗannan matan da kake so ka ƙara, kula da lahiyarsu, inda za ka zaunar da su, ɗakunan da za su zama ko gidajen da za su zama, wannan duka yana shiga cikin ƙarshen hali. Kana da halin ƙarawa, kana da halin ciyar da su, kula da lahiyarsu, mazauninsu, kula da suturar da za su rinka sawa. Na farko shine hali. Na biyu, shi zamanto mutum zai iya yin adalci idan ya yi auren. In ka san kai ba adali ne ba, ko mu ce ba za ka iya adalci ba, to bai halatta ka ƙara aure, ko da kana da halin ƙarawar. Saboda Allah ke cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun san ba za ku yi adalci ba, kuna jin tsoron rashin yin adalci, to ku tsaya ga mata guda. Na uku, shi zamanto cewa kana da ƙarhin sha'awar da zaka biya musu bukatocinsu, bi ma'ana wajen saduwa ta aure, Shi zamanto kana iya gamsar da mata sama da ɗai. Idan zamanto kana da rauni, ba za ka iya bi ma'ana kula da haƙoƙinsu na saduwa ba, to bai halatta shi ma ka ƙara aure. Dole sai ya zamanto cewa kana da lahiya ta biya musu bukatocinsu. Kenan waɗannan sharuɗa su ne sharaɗi guda uku da dole ɗayan uku nan in babu bai dace mutum ya ƙara aure. Ki zamanto kana da hali na ƙari, na biyu kana da bi ma'ana ka iya adalci tsakaninsu, na uku ya zamanto kana da sha'awa ta za ka iya biya musu bukatocinsu na sha'awa. Kwanciya ta aure kenan. Wannan ventilan a kashe shi na sama.
Kashe lamba.
Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa sati da ya gabata, kina ina ji sati na sama, tunda wannan sati ba mai karatu ba, mun yi magana dangane da abin da ya shahi suna na kamar ƙungiya, a ce ƙungiya sunanta kaza, mutum ya halatta mutum ya ce shi salafi ne, ko mutum ya ce shi Ahlus sunna wal jama'a ne ala fahmi salafil umma. Yake tambaya shin har waɗannan sunayen akwai su zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yana tambaya waɗannan sunaye akwai su zamanin Annabi, Ahlus sunna ko ana salafi ko nahnu salafiyun. Yana tambaya shin halaccin waɗannan sunaye ko zamanin Annabi akwai su? Zamanin Annabi bai buƙatar waɗannan sunayen, saboda su sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna sadaukar da dukkanin abin da ke cikin duniya da ma rayuwarsu don bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Umar yake cewa, sai da ya rantsuwa yake cewa babu wata sunna da ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi face sai yayi ƙoƙari yayi ta. Su sahabban Annabi ƙoƙari suke yi, me Annabi yayi su aikata, ina Annabi ya ce ayi su tai, kuma me Annabi ke yi su yi, bai buƙatar haka. Kamar da Muhammad yake cewa lam yatasamma Ahlus sunnati wal jama'a ala hadha al ism illa ba'da ma zaharat al bid'a wa ta'addadat firaq ad dalal wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi wa hawa. Waɗannan sunaye ba su samo asali ba sai lokacin da bid'a ta yawaita. Wa akhadha kullun yad'u ila bid'atihi wa hawa, kuma kowa ya kasance yana riko da bid'arsa kuma yana ƙoƙarin yada bid'arsa da sarransa. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai babu bid'a, babu kungiyoyi, babu, sai lokacin da aka fara samun khawarij. Bai buƙata a sa waɗannan suna sai lokacin da bid'a ta yawaita, banna ta yawaita, aka fara samun yan bid'a, aka fara samun khawarij, aka fara samun yan shi'a. To kaga la budda li ahli al-haqqi an yu'rafu bi asma tumayyizuhum an ghayrihim. Ba makawa dole waɗanda suke kan gaskiya, waɗanda suke kira kan sunna, dole su fitar da kansu, su sanya ma kansu suna dan a gane su. Asma'uhum shar'iyya, sunaye waɗanda shari'a ta yarda da su. Tunda ba dan waɗannan sunaye ba, baka gane dan shi'a. In ka zo sai ka cike cikin 'yan shi'a masu zagin Annabi Muhammad ko masu zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ka sashe cikinsu ba tare da ka sani ba. To waɗannan sunayen dole ne masu kira kan gaskiya, masu kira kan sunna su sanya ma kansu sunayen dan a gane su. Dan a gane su. Kaga akwai 'yan shi'a, akwai 'yan bid'a, akwai khawarij, akwai mu'tazila. Kaga sai a kwatanta ma ga aƙidodinsu kuma ga sunayensu don kai mi, don kai hattara. Kaga duka waɗannan sunaye ne. Farko-farkon sunan ana kira kama ahlul hadithi wal athar.
Ahlus sunnati wal jama'a ala fahmi salafil umma, firqan najiya, ta'ifal mansura. Kaga duk sunayen Ahlus sunna ne. Daga baya baya su ma 'yan biɗa sai suka fara kan kiransu su ma Ahlus sunna. Dan biɗa shi ma sai ya ce Ahlus sunna ne, ai shi ma Ahlus sunna ne wal jama'a. To Ahlus sunna sai suka ƙara Ahlus sunnati wal jama'a ala fahmi salafil umma. Kaga su ma suna kiran kansu Ahlus sunna, suna kira alqur'ani alkitabu sunna, suna kira da alqur'ani da kuma sunna annabi. To inda Ahlus sunna suka sha bamban da yan biɗa, su yan biɗa suna fassara hadisin annabi ko aya cikin alqur'ani tare da sauransu. Amma su kuma Ahlus sunna sai su ce ala fahmi salafil umma, akan fahimtar sahabban annabi, akan fahimtar annabi da sahabbai. Kuna fahimta ko? Ala fahmi salafil umma. Kuma daga baya sai an fara samun salafiyya, a ce salafiyun. Menene salaf? Mutum ya ce ana salafi ni bi ma'ana mai bin tafarkin annabi da sahabbai, shine ma'anar salafi. Mu salafiyun ne, masu bin tafarkin annabi da sahabbai. In kana bin tafarkin annabi da sahabbai, ko ka kira kanka da wanga suna ko ba kira kanka da wanga suna ba, ko ka ce makanka kai dan izala, ko ka ce makanka kai Ahlus sunna, in dai kana bin tafarkin annabi da sahabbai akan fahimta ta magabata, kai Ahlus sunna ne. To su waɗannan sunaye ana canza su ne littamyiz, kamar da muka yi bayani, dan ka bambanta kanka da dan bid'a. Kai kana bin tafarkin annabi da sahabbai, su kuma ha suna bin wani bi tafarkin abin da Shehu ya ce. Shi yasa ai kamar da wannan malami ke cewa wasu na suna jin ana cewa na hannu salafiyun, sunan yana ba su haushi, sai ce na hannu tujaniyun. Su ma yan Tijaniya ne. Kaga an ce salafiyun masu bin tafarkin annabi da sahabbai, kai kuma ka ce kai yan tujani ne, kaga ka soka maka kanka mayuka. Mutum marmakon ka ce kana bin tafarkin annabi da sahabbai, sai ka ce kana bin tafarkin wani wanda ma babu tabbat kan ilimin da yake da akan yana da ilimin na addini ko bai da, babu tabbat kai. Bi ma'ana waɗannan sunaye sun halatta, kuma sunaye ne waɗanda musulunci sun tabbata cikin alkitabu was sunna, duka sun tabbata. Bi ma'ana waɗannan sunaye sunaye ne masu kyawu, kuma zamanin annabi bai buƙata a sa su, saboda sahabbai annabi suke bi, babu wata ƙungiya da ta hito take kira kan banna. Hanya guda ce ta annabi, kamar yadda yake cewa hanyar da nake kaina kuma ku sahabbai kuka bi ta. Amma daga baya sai aka fara samun khawarij masu yaƙa shugabanni, masu abin gashi, waɗanda suke yan shi'a, masu ɓanna. To kaga dole masu gaskiya su kuma su kira kansu da wani suna don a gane su. Wannan ya halatta. Na'am. Masu sauran tambayoyi sai su yi haƙuri, nan za mu dakata ga tambayoyi na suna ci mana lokaci. Za mu tashi idan yawa ba su manta ba, mun karanta hadisi na farko, hadisi guda mu karanta cikin wannan babi, babu haqqu zawji alal mar'a, babin da ke magana kan haƙƙin namiji akan matarsa, miji, haƙƙin miji akan mata. Za mu tashi hadisi na biyu cikin wannan babi. Na'am. Wani ya karanta mana hadisin? Ina shi Allah ran bai zo ba. An Abi Huraira. An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته إلا بإذنه. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
Barakallahu fikum.
متفق عليه.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan, malaki cewa daga Abu Huraira yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi kuma. Kina hadisin da makaranta na farko daga Abu Huraira ya zo, shi yasa ya zo akan aidan. Abu Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa la yahillu limra'atin an tasuma Wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Bai halatta ga mata mace mai aure ta ɗauki azumi alhali mijinta na gari, mijinta na nan, illa bi iznihi, face sai da izininsa. Wala ta'adana fi baitihi, kuma kada ta saki ta yi izini a cikin gidansa, ta yi ma wani izini kowane ne ya shigo gidansa, illa bi iznihi, face sai da izinin mijin. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa hadha lafzun lil Bukhari, wa hadha lafzul Bukhari, wannan lafazi ne da Imam al-Bukhari fitar a cikin littafinsa. Wannan hadisi yana nuna muna haqqu zawji ala zawjatihi azimun, yana nuna mana cewa lalle haƙƙin miji akan matarsa yana da girma. Wata'atuhu fi ghairi ma'asiyatillah hi ta'ala lazimun, kuma ta yi ma mijinta da'a ita wannan mata lazimatun, wajibi ne matan nan ta yi ma mijinta da'a. Har gashi azumi da yake ibada ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa bai halatta mace matar aure ta ɗauki azumi bi ma'ana ba tare da izinin mijinta ba. Shi yasa ya zo da cewa wa zawjuha, zamanto mijinta shahid, bi ma'ana yana gida, yana gida. Shahid bi ma'ana hadirun illa bi izini, yana nan gida, yana zaune gida, bi ma'ana yana cikin gari. Ta ɗauki azumi face illa bi izini, sai da izinin shi. Wa haza fi sawmi tatawwu, wannan ana nuni ne akan azumi na nafila, azumi da yake ba na farilla ba, azumi na nafila. Bai halatta mace mai aure ta ɗauki azumin nafila ko na Alhamis ko na Litinin ko na ayyamul bid, ko ya zamanto tana yin saumu Dawud, yau ta yi azumi gobe ta yi. To bai halatta matar aure ta ɗauki azumin nafila mijinta yana cikin gari yana gida, face sai da izinin shi. Kaga wannan yana nuna mana cewa lalle fa haƙƙin aure yana da girma, kuma miji yana da haƙƙi mai tsanani mai girma ga matarsa. Menene mahallu shahid? Saboda miji yakan buƙaci matarsa a kowane lokaci. Kuma kaga daga cikin abun da ke karya azumi ga mai azumi na nafila ne ko na farilla, akwai kusanta, kusanta ta aure. Kuma ita kusantan nan ba a ƙayyade ta ba, ba a hudda mata lokaci ba. Miji yana da haƙƙi ya sadu da matarsa a duk lokacin da yake so, a kowane lokaci yake so. Kaga kuma ga ƙa'ida mai azumi, idan ta kusanci ko ya kusanci mai azumi, kusanci na ne na kare azumi, yana lalata azumi. To kaga ba mamaki buƙata ta nemi miji ga matarsa, kuma dole ta amsa kiransa inda tana son ta zamanto cikin amincin Ubangiji, kamar da muka karanta hadisi na farko cikin wannan babi. Matar da mijinta ya nemi kusanta da ita ta kaurace mata, ta kaurace mishi, bata bashi haɗin kai ba, tana cikin tsinuwar Allah da mala'ikunsa har sai mijin nan nata ya yarda da ita, bi ma'ana ya huci, ya ce ya yahi mata. To kaga in ta doki azumi ba tare da izininsa ba, ba mamaki yana wurin aiki buƙata ta kawo shi gida, ba mamaki yana gida buƙata ta same shi, kaga yana so ya kusanci iyalinsa, kuma kusanta tana karya azumi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai halatta, kaga bai halatta in ta yi ta aikata haramun. Mace ta ɗauki azumi don ta samu lada sai ta samu zunubi. Azumin nafila kenan, duk lokacin da mace zake yin azumi na nafila, to wajibi ne ki sai da ma mijinki, baban wane ko mai gida ko Alaji, yau ina son in ɗauki azumi na nafila, in ka bani dama sai in doka. Kaga in ya ce ta doka sai ta doka, in ya ce ba a doka kuma ba a doka. Yi mishi da'a a wannan wuri, yi ma Allah da'a ne. Ana fahimta ko? Kaga mata ba su kula da wannan, ba su kula da wannan. Ita dai ba mamaki ta ɗauki azumin mijinta ma bai da labari, ko yana da labari, ba mamaki hada mishi ne za ta yi, ba neman izinin shi ba ne. Ana fahimta? Akwai bambanci da neman izini da hudi. Yau baban wani azumi zan yi gobe, kaga wannan hada ma ne take yi, gobe zan ta haya anguwa, Gobe zan tafi gidan suwa ne, kaga hada ma ne take, ba neman izini ba ne ba ko? Da haka mata ku kiyaye, akwai abin da bambanci na neman izini da kuma hodi. Zan tahiya ganin marashi lahiya, kaga ba neman izini ne ba, ina hada ma ne. Kenan ko ka yarda ko baka yarda ba ko? Zan tahiya ko zan ɗauka azumi, dama ta tanadi kayanta na buɗe baki, na suhur, ko ka tanadan mata. Amma baban wane ina so zan ɗauki azumi gobe in an bani dama. Baban wane akwai wance batar lahiya ko an yi aihuwa, ina son a bani izini in je in gano su ko in yi ta'aziyya. Neman izini nake yi ba kuɗi ba. Da haka mata ku kiyaye. To bai halatta mace ta ɗauki azumi na nafila face sai mijinta yana nan, kuma yana da haƙƙi in buƙata ta kama shi ba tare da ta neme shi ya ba ta izini ba, zai iya zuwa ya neme ta ya kalla wannan azumin. Ya halatta ya kalle shi tunda azumi ne na nafila, shi kalle mata wannan azumi, kuma dole ta ba shi haɗin kai. In ba ta ba shi haɗin kai ba kuma ba ita ba wannan azumin na farko, kuma sannan tana cikin hushin Allah, sai wannan mijin nata ya yi mata. Da haka mata, mazajen ku na da haƙƙi mai girma a kanku. Abu na biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala ta'zan fi baitihi. Kuma kashi wata matsala, bai halatta ki izini cikin gidansa, bi ma'ana ki shigar da wani cikin gidan mijinki illa bi izini, sai da izinin mijin. Kai akwai aiki ga matanmu. Waɗannan ƙa'idodin ba a san su ba a shari'a, ko ba a aiki da su. Mutum nawa za ka zakowa ƙato ka iske ƙato cikin gidanka, sai ka iske shi a ce ma wane ne ga yadda muke da shi, ko ga yadda muke da shi, ko ga abin da ya zo yi, har ya shigo cikin gida ba mamaki ma aza shi bisa salon. Shigar da namiji cikin gida sai da izinin miji, ko ba ko aka yi ya sallama an bincika wane ne, to bari in tambayi mai gida, kira shi, ko tsaya sai ya zo sannan ya shigar da kai. Ko zaki yin baki, shaida ma mai gidanki baƙo wani zai zo, wance za ta zo a bikiyata ko ‘yar uwata, ina son a ba su izini su shigo gida. Wannan ka'ida mata na bin ta ko? Sai dai ka iske mutum cikin gida, ko aikata ka zo gida yau baki mun kai ai wance ce, ko da ƴan uwarki ce za ta zo, in dai ba ya baki ya sallama cewa duk wanda ya zo daga cikin ƴan uwanki na baki dama ki shigar da su cikin gida, duk wanda ya zo daga ƴan uwana na baki dama ki shigar da shi cikin gida. To amma ba ma ƴan uwan ba fa, wani zaka zo baka san shi ba, sai daga baya a sanar da kai shi ko wane ne. Bayan me? Bayan ya shige cikin gida har hira ta shige tsakaninsu. Duka ho mata ba su ɗauka wannan saba ma Allah ba ne ba. Kaga nan lamun tana hani ne, ba wai shawara bace ba, hani ne. Kada ki sake ki shigar da wani cikin gidan mijinki sai da izinin mijinki. Ko ƴan relebe sun ka zo gida masu dibin kwantar, eh dakata sai na haɗa mai gidana. Eh in ya ji haushi musulmi ne, in musulmi ne ba zai ji haushi ba. To kaga da haka muke ta yin sakaci, sai a ta sa mana kwantarori cikin ɗaki, ko ƴan masu gina gidajen haya sai su yi ta sa kwantar cikin ɗaki. Ɗan releve sai ya shige ɗakin matakka, ya ƙwanƙwasa, ya shige ƙure ɗaki yana dibi. Kaga wannan masu gina gidajen haya, ku ji tsoron Allah, ku rinka hidda. Duk da ma Allah madaukin sarki yanzu ya fara kawo canji, ana yin wannan kwantar mai kart. Kaga wannan wani sauƙi ne da zai rage ta'anniti, zai rage banna. Wannan kwantar mai kart da ake sawa, in ta kare kai zaka zo ka sa koko matarka ta sama. Amma kaga da ake bannan nan cikin kure daki za a sa kwantar mai rolobe, sai ya zo wani ma sai da hitila, shi so shi ta hira da mata, su kuma mata galibin su wani bisa ka ci gare su, shi ta hira da ita ana wasa da dariya. Shedan haɗari gare shi, kuma babu inda shedan ke ba da ɓanna kamar ya samu dama tsakanin mace da namiji, kuma musamman mace aure. Babu inda shedan ke irin wannan al'amari yake irin shiga ɓanna ta abu irin wannan. Daga hira sai ka iska wata alaka ta fara shiga, daga nan sai ɗaukar lamba, daga nan sai kira. Musamman waɗannan salulun ne wallahi da kuke gani wannan zamani da ake ciki, waɗannan salulun nan, wannan rezo sosiyo akwai haɗari mai girma cikinsa. Mata aure nawa za a kama ta tana ma'amala da wani namiji, ko ta ce mai bata da aure, ko ya san tana da auren amma suna alaka da juna, ta tura mai sako ya tura mata sako, ta liƙi ta shahi.
Da code cike dama salula da code, kai miji dama baka sai ka taba salular ta saboda ta sa code ta liƙe. Kuma abin da ake yi baka ganewa, ana shahewa, in vocal ne ana shahewa, in message ne ana shahewa. Sai wanda Allah madaukin sarki ya kiyaye, kuma wanda ya kiyaye waɗannan dokoki da musulunci ya shar'ata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun. Bai halatta mace ta yi azumi na nafila alhali mijin tana gida, mijin tana nan, illa bi izini, sai da izininsa, sai ta tambaye shi zan yi azumi na nafila, in ya ce tai sai ta yi. Sai Annabi ce wala ta'zan fi baitihi illa bi idnihi, kuma kada ta yi izini a shiga gidansa sai da izininsa. Wa hadha lafzul Bukhari, wannan lafzi ne na Imam al-Bukhari. Hadisi na gaba malai yake cewa wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Qala, annabi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkanku makiyaya ne kuma dukkaninku sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwo. Kaga wannan hadisi yana nuna mana dukkanmu namiji da mace dukkaninmu makiyaya ne, kuma kowane abin tambaya ne gaban Allah. Kowa ya tanadi amsar da zai badawa idan an tambaye shi ranar tashin kiyama. Shi yasa ya zo da lafazin kullukum, dukkaninku ra'in, makiyaya ne. Wa kullukum, kuma dukkaninku mas'ulun an ra'iyati, inda hadarin yake kenan, kuma kowannen ku sai an tambaye ku abin da aka baku kiwo. Sai annabi ya fara da cewa wal amiru ra'in, shugaba makiyayi ne. Kaka doka wai kiwon dabbobi ko kiwon awaki ko kiwon tantabaru, a'a, kiwon amanar da aka damƙa ma. Sai annabi ce wal amiru, shugaba, buhara tun daga shugaban ƙasa, buhara tun daga shugaban makaranta, buhara tun daga shugaban anguwa, mai gari, mayor, deputy, wane ne, dukkanin mutanen da kake shugabanci, ko da mutum biyu ne, to ka san da cewa makiyayi ne kai. Kuma ga magana can baya, annabi sai ya tambaye ka wannan kiwon da aka baka, ka kiyaye ka'idarsa, ka sauke abin da Allah ya wajibta akan ka, baka ci amana ba, baka ci haƙƙin bayan Allah da Allah ya dora maka shugabance su ba. Ita ce amsar da zaka ba da. Annabi ya ce wal amiru ra'in, shugaba makiyayi ne, sai an tambaye shi kuma abin da aka bashi kiwo. War rajulu ra'in ala ahli baitihi, kai magidanci, kai ma namiji makiyayi ne a cikin iyalanka. Kaga sai annabi ce ala ahli baitihi, akan iyalinka. Ahli bait, kaga mata tana ciki, diyanka na ciki, duk wanda ke gidanka. Kaga sai aka dunkule ma namiji, sai aka ce ala ahli baitihi, ba a ce ala zaujatihi ba, sai aka ce ala ahli baitihi, akan iyalansa. Kaga kai miji, matar da Allah ya baka kiwo ne Allah ya baka, haƙƙin tana kanka, kula da tarbiyyarta, addininta, bi ma'ana ina take tahiya, ina take huta, amanar tana wuyanka. Sai Allah ya tambaye ka wannan amanar ka kiyaye ta, sai ka ba da amsa. Sannan kuma ƴaƴanka da Allah ya baka, ƴaƴa maza ne ko mata, su ma amana ce Allah ya baka, sai an tambaye ka shin wannan amanar ka kiyaye ta, ka ba su tarbiyya. Shi yasa muka ce shi namiji sai aka dunkule duk wanda ke cikin gidanka, wanda kake kula da shi, ciyar da shi, shayar da shi, to amana ne akan ka. Da matanka da ɗiyanka dukkan su amana ne. Dole ka kula da ina suke shiga, ina suke hita, ina suke zuwa, da suwa suke mu'amala. Wannan amana ce da za a tambaye ka gaban Allah. ‘Ya'yanka sai ka san ina suke zuwa, ina suke kwantawa, in dare yayi ina suke zuwa, wace tarbiyya suke, wace makaranta suke yi, matarka ita ma haka. Kaga namiji kenan. An kare da maza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal mar'atu, haka ita ma mace, ra'iyatun ala baiti zawjiha, ita kuma mace makiyayiya ce akan cikin gidan mijinta. Kaga in kan lura da amanar namiji da amanar mace ta sha bamban. Ita mace sai aka ce ita amana ta ita ce mi ala baiti zawjiha, a cikin gidan mijinta. Kenan duk abin da ke gidanta, abin da mijinta ya aji, abin da ke ciki amana ne gare ta. Kaga ita mace ba a ce An dora mata amanar mijinta akan ta ba ko? Saboda miji shi ke kula da mace, amana shi, amana tana ga hannunsa. Kuna fahimta? Amma ita matar sai aka dora mata gida, aka dora mata kula da gida. Kenan abincin da ke gidan miji amana ce, sai an tambaye ki shi. Ƴaƴan mijinki amana ce, sai an tambaye ki su. Ana fahimta? Amana ce, sai an tambaye ki su. Haƙƙin kanki, ke kanki, mijinki, kula da bi ma'ana ina kike zuwa, kula da waɗanda kike magana da su, da waɗanda kike mu'amala da su, dukkaninsu amana ce, sai an tambaye ki ran tashin kiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai da nuna mana cewa mace ta gari ita ce wadda ba ta kula kowa in ba mijinta ba. Tana kula da abin da mijinta ya bari na abinci, tana kula da 'ya'yansa, kuma tana kulawa da kankanta. Ba ta magana da dukkanin wani namiji, magana wadda takan iya ɗaukar mu'amala in ba mijinta, magana wadda take bi ma'ana ba a yi ma kowa sai miji, ba ta yi ma ɗa namiji kowa ita, ba ta rangudi, ba ta karya magana. Musamman in an tai sayan kayan miya, ka san musamman maza da kai bar wa matansu na zuwa sayan kayan miya. Ka zo wurin 'yan kayan miya ka ga yadda mata ke masu da kayan miya rangwadi, suna karya musu halshi akan abin da ke dala 5 ko dala 10. Shi yasa maza ku rinka kula, in son samu ne ka rinka sayan kayan miya kana kai gidanka. Duk abin da mata kake so ta rubuta maka sayo, illa rura ta sa sai ta sayo, kuma ka karantar da ita addini, ta shiga makaranta, ta san yadda ake mu'amala da wani namiji. Shi yasa Allah ce wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun. Mata ku bar karya halshi in kuna magana da wani namijin da ba naku ba, saboda namijin da yake da datti, wanda yake da cuta cikin zuciyarsa, sai shi satan wani abu, kina karye mashi harshe, kina rangwadi, kina tarereriya, ba mamaki malalaci ne kurum sai ce kaya wannan matar eske ba tunda kaga tana karya min, sai shi dan ya shiga daga zuwa sayan kayan miya. Ba kayan miya kadai ba, abubuwa da yawa kai yan kayan miya su ce na musu abin nan. Ba kayan miya kadai ba, duk kuma menene da mata ke mu'amala da shi. An gane ko? To kakki kiyaye kanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mace makiyayiya ce akan gidan mijinta, ta kula da abincin mijinta, ta kula da kankanta, ta kula da haƙƙin mijinta, ta kula da bi ma'ana ina za ta tahiya ba tare da mijinta ya bata izini ba, ta kula da dukiyarsa, ta kiyaye abincinsa, dabbobin da yake da, ta kula da haƙƙo duka waɗannan. Kuma sai Allah ya tambaye ta na tashin kiyama in ta ci amana, in mijinta ya hita tana tahiya makwabta ba tare da ya sani ba, Allah sai ya tambaye ta ranar tashin kiyama. In tana sace abincin shi tana ba wasu masu yin adashe da abincin miji, masu ɗaukar kuɗin kamiya, duka sai Allah ya tambaye su ranar tashin kiyama. Wannan sata ce ƙarara, sata ce. Masu sata kuɗin kamiyan mazansu, namiji ya bar kuɗin kamiya sai a rage dala 30, dala 100, dala 50 ciki, wallahi sata ce. Sai ka yi bayani ranar tashin kiyama gaban Allah. Sata ce. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mace makiyayiya ce a cikin gidan mijinta, wa waladihi, da ƴaƴansa, tana kiwon su. Sai Annabi ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kai dukkan ku makiyaya ne, kuma dukkan ku sai an tambaye ku kiwon abin da Allah ya ba ku ranar tashin kiyama. Muttafaqun alaihi, hadisin da Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar. Na'am, hadisi na gaba.
وعن علي طلق بن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل زوجته بحاجته فلتأته وإن كانت على التنور. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح.
Na'am.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Wa an Abi Ali Talq ibn Ali radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisi daga Abu Ali shine Talq ibn Ali, yadar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi yana cewa Idza da'a ar-rajulu zawjatahu lihajatihi falta'tihi. Idan namiji ya kira matarsa lihajatihi domin biyan bukatarsa, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa falta'tihi, to ta zo masa, ta amsa masa kiransa. Wa in kanat ala tanur, koda tana saman tanda, koda tana saman tanda ne, tanda ta suya ta gashin masa ko kan kwagiri na gashin tsala ko fanki, koda saman shi take tana aiki, idan mijinta ya bukace ta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa falta'atihi, to ta zo masa, ta amsa kiransa. Wanga hadisi kinayatun anil jima', kinaya ce. Kun san mun ce musulunci yana da kunya, musulunci dan kunya ne. Shi yasa Annabi ce babu imani ma ga wanda bai da kunya, wanda babu kunya tare da shi. Ka ce ni ban kunya kowa, to ko Fir'auna ma yana kunya. Ka ce ni ban jin tsoron kowa, ko ni babu wanda ya isa shi hada mini, Fir'auna ma ana hada mai saurara. Duka waɗannan maganganun ba alkhairi ba ne ba ga musulmin ƙwarai ko ga mutunan ƙwarai. Mutum ya ce babu wani wanda ya isa, wannan kuskure ne fa. Fir'auna ma an isa gare shi, akwai masu hada mai su shi bari kuma. To kai mutunan kirki ka ce babu wanda ya isa. To shi yasa musulunci na da kunya. Wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza da'a ar-rajulu zawjatahu, idan mace, idan namiji ya kira matarsa li hajatihi, wanda muka ce kinayatun anil jima', yana nuni ne, kinaya ce, an ɓoye abin ne, abin da ake nuni shine namiji ya kira matarsa dan ya sadu da ita, su yi mu'amala ta aure, shine ya kira ta dan yayi buƙatar shi da ita. Ba wai ya kira ta ba ne dan wani abu, a'a, dan dai yayi kusancin aure da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dole ta amsa kiransa. Sai ce wa in kanat ala tanur, koda wannan mata ta kasance, ai ma'ana wa in kanat takhbizu ala tanur, koda ta kasance tana yin tuya ne bisa tanda, koda ta kasance tana tuya ne bisa tanda. Wat tanur al mawqidu alladhi yukhbizu fihi, yukhbazu fihi, kamar wurin da ake yin masa, inda ake tuyan masa, shi ake kira at-tanur, tanda kenan ko tanda ta masa. To koda ta kasance tana bisa wannan tanda, shi yasa sai malaki cewa hiya ma'muratun alla tamna nafsaha anhu bi halin min al-ahwal. Bai halatta ga mace mata aure ta hana kanta ga mijinta a cikin kowane irin hali take ciki, illa idza kana indaha uzrun shar'i, sai dai in tana da wani uzuri na shari'a, uzuri wanda shari'a ta hana namiji ya kusance ta, ko tana haila, ko tana jinin al'ada, ko ba ta da lahiya. Shine illa idza kana indaha uzrun shar'i, sai dai in tana da wani uzuri na shari'a. Menene uzuri na shari'a? Ya kira ta dan yayi mu'amala aure da ita, sai ya zamanto cewa ai tana haila, kaga wannan uzuri ne na mi na shari'a, bai halatta ya kusance ta. Koko bata ƙara jinin aihuwa ba, bai halatta ya kusance ta. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma kinaya ce, saboda mi shine malaki ta fihi bayanin izami haqqu zawji ala zawjatihi. Wannan yana nuna haƙƙin namiji akan matarsa, saboda taqdimu ta'atihi, sai aka gabatar da yima mijinta da'a. Kun san mi dalilin da yasa aka kawo? Saboda shari'a tana da hikima, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi abin da ake kira jawami'ul kalim. Annabi zai faɗin magana karama, amma sai kai shekara kana sharhinta. Me yasa aka kawo kan masa? Aka kawo bi ma'ana tanda da ake yin masa. Waje faɗa muna dalilin kawo wannan? Akwai abin da yasa aka kawo wannan, ba a ce ko tana yin abinci ba. An gane ko? Ba a ce ko tana yin abinci ba, sai aka ce ko da walau kanat tahbizu, ko da tana yin masa ne, tana nan tana tuyan masa, tana saman tanda. Eh? Ya zanto waje take tuya, ba cikin gida ba. A'a.
Ina ganin ya kasance ya tuyan masa. Wuce wanda ke ba a yi daga wani tanda. Tsananin kasancewa tuyan masa ba wani babu lokacin ɗagawa daga wurin.
Dagawa.
Eh, amma haƙƙin miji sama ga sauran wannan masa ta lalace kan tanda da ƙarfi.
Jamil jiddan. Alhaji ya ba da magana wadda ita ce mafi zama daidai. An kawo suyan masa ko an kawo tuyan masa ne saboda shi mai tuyan masa, idan ba ku manta ba, mai tuyan masa bai da buƙatar zaɗawa. Tunda yana zaɗawa mi za ta yi? Za ta ƙone. Saboda mai tuyan masa ko da yaushe yana nan yana birkita ta, wata ta kai, wata na shirin kai, yana jicce wannan, wannan in ya tsaya ya ɗauki minti guda ko rabin ma minti ƙin segon 30 ko segon 15, wata na buƙata a juya ta, a hidda wata, a sa wata. To shine aka gabatar da tuyan masan nan akan cewa ta bar wannan Masar ta lalace. Mai tuyan masa yana buƙatar a ce yana gab da abin da yake kulawa da shi na wannan masa. To koda tana bisa wannan tuyar masan ne, mijinta ya neme ta yayi mu'amala aure da ita, to wajibi ne ta amsa kiransa, ta bar wannan masa ta ƙone ta lalace. Ta amsa kiransa, ta biya masa bukatarsa. Ba wai ta ce tana yin abinci ba, ko ba wai ta ce ta azamiya ba. Kun ga waɗannan abubuwa an kawo masa ne saboda ita ke buƙata, sama da a ce tuwo take yi, sama da a ce miya take yi, sama da a ce wanki take yi, sama da a ce kwana take yi, ko wani abu take yi. Duk abin da mutum ke yi, babu abin da yake da buƙatar gaugawa mutum yana kusa gare shi kamar lokacin da mai tuyan masa yake. Mai tuyan masa bai buƙatar sadawa, in ya zamna ya zamna ne. To shi yasa annabi ya ce ta amsa kiran mijin nan nata, ko da tana tuya ne, ta bar wannan tuya, ta kashe wutar, ko ta bar masa ta ƙone, ta amsa mijinta, kiran mijinta shine mafi alkhairi gare ta sama da taimi, sama da ce sai ta ƙare. Wai kar ta ce wai sai ta ƙare, bari mai gida hayin ƙara tuyan masa ko hayin jitta. A'a, shi yasa annabi ce walau kanat ala tannu, ko da ta kasance tana tuyan masa ne, wajibi ne falta'ati, wajibi ne ta amsa kiransa. Wannan yana nuna miji in ya buƙaci matarsa ya yi mu'amala aure da ita, ko mi take yi dole ta amsa kiransa, babu uzuri in ba abin da muka yi bayani ba, uzuri na shari'a. Saboda rashin ƙin amsa kiransa zai jefa cikin halaka. Kuma maza Allah maɗaukin sarki ya ba su kuzari, inda mutum na da lahiya yana buƙatar ya kusanci iyalin shi kowane lokaci. Kuma ita sha'awa ta maza da ta mata ba ɗaya ce ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ko ga wajen ba da aure, Allah sai ya ba da cewa namiji yana iya shi aure mace sama da ɗaya. Ya auri mace ɗaya, biyu, uku, huɗu in yana da iya hali, kuma yana iya ciyar da su, kuma yana iya kula da haƙoƙinsu. Har ma zai iya ƙari da kuyangu in akwai kuyangu. Saboda yadda Allah madaukin sarki ya halicci halitta ta ɗan adam namiji ya ba shi ƙarfin sha'awa, ba kamar yadda mata suke ba. Shi yasa kaga ai da aka ba namiji wannan damar shi ƙara aure, saboda ba mamaki kana da matar da take yin al'ada ta yi kwana 15 tana al'ada, kwana 14, kwana 15, kwana 10, kwana 9, wata sati guda. Kaga in kana da mata guda dole kai ta hankuri, kai ta azumi, watakila in kai mai azumi ne, kai ta karatun alkur'ani, kai ta kiyamul laili. An gane ko? To kaga sai aka ba namiji dama in yana da mata biyu, kaga zai iya zuwa wajen matar shi guda ya biya buƙatar shi. In yana da mata uku, ko in ta aihu, ga yadda mata in so aihu waɗanda suke jahilai, waɗanda ba a karantar da su ba, sai ce sai sun yi 40, wai sannan namiji zai kusanta da su, mijinsu zai kusanta. Kaga an shi haka wani takunkumi, kai kwana 40, mai magidanci kwana 40. To kaga wannan sai shari'a ta kawo sauƙi, sai aka ce ka ƙara aure, kai aure mace huɗu, mace uku, biyu in kana da hali, kuma za ka yi adalci. Saboda yadda maza suke da sha'awa, kuma yadda aka nuna mace kowane lokaci ta amsa kiran mijinta in ya nemi mu'amala aure da ita. Wannan sha'awa ce da Allah madaukakin sarki ya halicci ɗiyan Adam, ya halicci namiji da ita. Kuma ba wani abun kumya ba ne ba, abu ne wanda musulunci ya tsara. Kuma in ma baka da shi yasa annabawan Allah za mu ganin dukkanin su Allah ya halicce su da cikakken kammala. Mu duba Annabi Musa alaihi salam, lokacin da maƙiya Allah banu Isra'il suke so su kaskantar da shi, su nuna cewa yana da naƙasu, sai suka yi mishi sharri, sun ce ai Annabi Musa mazamata ne.
Maza maza mata ne, mata maza, eh, mata maza, bi ma'ana bai da al'aura. Suka kulla min shari ko yana da gwaiwa, sharri ne wa. Kun san dalilin haka? Annabi Musa kumya gare shi, saboda Imam Bukhari, Muhammad ka duba cikin tafsirul Qurtubi, ƙarƙashin ayar da Allah madaukin sarki ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Karkashin wannan aya za mu ga tafsirin yadda ya kawo hadisi da Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Musa ya kasance mutum ne mai kumya. In an tai wurin wanka, mutane sukan zuwa wurin da ake yin wanka sai su tube su ta wanka tsakankanin su, wanga shi shige cikin wanga korama, wanga shi shige, bi ma'ana suna ganin juna ana wanka. Ba lokaci ba ne yanzu da adda famfuna cikin gida da adda dushi, a'a, in sun tai daji kowa sai shi zo ƙarƙashin tafki ko korama sai a yi wanka sai a dawo gida. To shi Annabi Musa idan aka zo cikin jama'a shi sai shi ki, sai shi tai nesa shi dai can inda ba mai kallo ne sai shi tube shi wankan shi, saboda yadda yake kumya bai halatta wani ka bayyana da al'aura ka gare shi, bai halatta. To saboda wannan abin da yake yi kuma gashi yana da awar annabta, sai suka ce kai, tunda kun ga bai zama cikin mutane yana tuɓe yana wanka, ka san shi dan sharri wani abu yake nema, wata dama yake nema dan ya kulla ma sharri ko ya ma kazahi. Sai sun ga ce ai Annabi Musa maza mata ne, me ake cewa mata maza, mata maza ne, ko bai da bai ma'ana al'aura, bi ma'ana yana da illa ga mazakutarsa. Shi yasa sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai Allah ya kira sahabban annabi da mu, sai ki ce ya ku waɗanda kun kai imani, la takunu kal ladina azaw Musa, kada ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai da Allah ya kuɓutar da shi dangane da abin da suka faɗa. Wata rana da Allah ya tashi kuɓutar da shi, ya tafi wurin wanka, ya koma gehe can inda ba a kallo ne, ya cire tufafin shi ya aza saman dutse, ya ta yana wanka. Su kuma suna nan suna wanka, suna kuskusuniya, suna gigararsa, suna cin namansa, suna masa kazashi cewa bai da bi ma'ana al'aura, yana da matsala. Ya aje tufafinsa kurum, Allah sai ba wannan dutsen umarni, kurum dutse sai ya shiga mirginawa da kayan Annabi Musa sama. Annabi Musa yana ganin dutse na mirginawa da kayansa sai ya rugo, yana kiran wannan dutse, yana kiransa, yana kiransa, bai ankara ba sai gab tsakanin shi da mutanen nan da suke kulla masa shari. Sai sun ga Annabi Musa tuɓe, ba riga ba wando, ai sai suka ga abin da suke tugumarsa da shi a shekar ya ce ba haka nan ba ne. Shi yasa Allah ya ce fa barra'ahu Allah mimma qalu, bi ma'ana annabawan Allah, Allah na cika musu halittarsu, babu wani annabi da yake da nakasu cikin halittarsa. To nakasu ne kai ka ce wai baka da sha'awa, nakasu ne, ba wai mazaku, ba wai mazantaka bace ba. Shi yasa Abu Zur'a yake cewa innar rajula alladhi ko annar rajula alladhi la yamilu ila an-nisa'i, sai ce naqisun fi rujulatihi. Yake cewa wai duk namijin da bai da sha'awa, wanda bai karkata kan mata, bai da sha'awar mace, to yana da tawaya cikin mazakutarsa, yana da illa, yana da nakasu. To an sanya maza ne su zamanto suna da ƙarfin sha'awa yadda Allah madaukin sarki ya so, sama da yadda mata suke da sha'awa. Shi yasa ai kuka ga Allah ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i, ko zuyina lin-nasi, Allah ce mun ƙawata ma mutane, na abin da ake nuhi annas innan maza ake nuhi, mun ƙawata ma maza na sha'awa minan nisa'i na mata. In ka ce kai baka da sha'awa mace, to kana da illa ne, ba wai yabo ne kai makanka ba. An gane ko? Kana da illa ne, kana da matsala ne, akwai wata illa tare da kai cikin halitta, bi ma'ana akwai wani nakasu, sai ka nemi magani. Ko ko in haka Allah ya halice ka kuma ka dogara ga Allah dan ka samu lada, amma nakasu ne wai. Sai ce zuyina linnas, sai ce hubbu shahawa, Allah ya ƙawata ma maza son, bi ma'ana an-nisa'i, son mata. Sai Allah ta zana irin abin da ya kwadaita ma mutane, wal banina, da kuma maza, da kuma ƴaƴa. Kaga wannan shine cikon namiji. To nan an ce mace ta amsa kiran mijinta in ya nemi shi mu'amala aure da ita, ko da tana tuyan masa ne, kinaya ce. Komi abin da take yi kata ce sai ta kare, kowane irin hali take ciki, kacce ce sai na yi wanka, a'a ina kaza, ki amsa masa bukatarsa, ba ruwanki.
Baki san abin da ya kawo shi ba. In kuma baki amsa masa ba, ya shehu kai ne cikin halaka, kina da kaso mai girma ciki. Kake ce sai na ƙara abin da nake, kake ce aiki nake yi, kake ce sai annabi ya ce ko da kuna saman tanda ne kina tuyan masa, to wajibi ne ki amsa kiransa. Rawahu Tirmidhi wan Nasa'i. Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i suka fitar da wannan hadisi. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi yake cewa hadisun hasanun sahih, hadisi ne wanda yake mai kyau kuma ingantacce. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, take yake cewa, haka ne ko? Na'am. Qala Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'a an tasjuda li zawjiha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa da zan umartar wani yayi ma wani sujada, Annabi ce da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada. Da zan umartar wani yayi ma mace yayi ma wani mutum sujada, Annabi ce da na umarci mace ta yi ma mijinta sujada. A wata ruwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda girma haƙƙin da miji yake da akan matarsa. Nan sujada da ake nuni na attahiyya, gaisuwa, sujada ta yin gaisuwa, ba wai sujada ta bauta ba. Da wani zai iya dukawa ya aza goshinsa ko ya duka yayi, bi ma'ana waɗannan abubuwa guda bakwai da ake yin sujada kansu, da zai umartar wani ya yi ma wani sujada, Annabi ce da na ce ma mace ta duka ta yi ma mijinta sujada saboda girman haƙƙin da miji yake da akan matarsa. Amma Annabi bai ce mace ta yi ma mijinta sujada ba. Da'a an ka ce ki biyayya, biyayya da da'a. Kaga babu wani dan adam da aka ce shi ma wani dan adam sujada, illa Allah kadai da ya ce ma mala'iku su yi ma Annabi Adam sujada, ko shi kuma umarni ne na Allah, yi mishi sujada yi ma Allah sujada ne, saboda Allah ne ya umarni. To da Annabi zai umartar wani yi ma wani sujada, da ya ce mace ta duka ta aza goshinta da ƙasa, ta duka ma mijinta ta yi masa sujada, saboda girman haƙƙin da miji yake da akan mata. Maza suna da haƙƙi mai girma akan mata, kuma mata ku yi ƙoƙari ku kiyaye waɗannan haƙƙoƙin da Allah ya ɗora a kanku na sabke wajibci akan miji. Sai dai in miji kuma yana ha'intar matarsa, akwai haƙƙoƙin da ba wajibi ne ta cika masa ba fa in taso. Don waɗannan haƙƙoƙi da ake cewa mijin da ke kula da haƙƙoƙin matansa, saboda Allah cewa fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. In namiji na kuntata miki abin da shari'a bata yarda, bai baki abincin ci, bai kula da abincin da kike ci, yana bari ki da yunwa, ya zo ya neme ki kwanci aure, kiya in kya so. Kan mata su ji wannan kuma ta yi na babba kuma. An gane ko? Saboda ya sabki shi ma wani haƙƙi da Allah ya ce shi bayar na haƙƙin wajibcin ciyarwa, inda yana da hali ya kiya. In kin ga sha'iya, amma sai Allah ce wala in sabartum, can ƙarshen aya sai Allah ce wala in sabartum wa huwa khairul lisabirin. Da za ku yi haƙuri ku ba su abin da Allah ku yake ku ba su, ya hana miki abincin, ya bukace ki, ki ba shi haɗin kai, fa huwa khairul lisabirin. Wannan shi haƙuri shehi alkhairi ga masu haƙuri. Amma maza suna da haƙƙi mai girma akan mata. Mata ku yi ma mazajen ku biyayya, aljanna ku tana ƙarƙashin mijinku. Duk kuma wani tsatsobe tsatsobe da mata za ku yi, wallahi biyayya ce da ƙauna da nuna soyayya da kiyaye abin da mazaje ba sa so, suke ka muku ƙauna, suke sanya ƙaunar mazajenku a kanku. Shi ke sa namiji ya soki. Kiyaye abin da Allah maɗaukin sarki ce a kiyaye, kiyaye abin da miji bai so, yi masa biyayya, yi masa ɗa'a, kiyaye lokacin da ransa ya ɓace kake masa magana, kiyaye mutuncin shi, kiyaye yawan kai ƙara. Ka san akwai matan da duk abin da an kai sai ta kai ƙaran miji, ɗan motsi kaɗan sai ta kai ƙaran miji wajen uwayenta ko wajen abokan miji ko wajen ‘yan uwan mijin. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke rage ƙaunar miji ga matarsa. Ɗan abu kaɗan sai ta kai ƙara, ɗan abu kaɗan sai ta kai ƙara. Kuma abin da inda za ta kai ƙaran, wanda za ta kai ma ƙaran ba zai magance mata komi ba, ba abin da zai iya mata magani, amma sai ga ta zo ta kwashe ta haɗa mai.
An yi mata kaza, an yi mata kaza, kaza yake musu, kaza take musu. Mata, ku rinka kiyaye sirrukan mijinku. In ba abu yayi kamari ba, yayi kamari da zaki kai ƙara, kuma ƙara inda ya dace a yi magana, inda wanda zai iya zuwa wajen mijin ya masa magana. Kar ku rage kai ƙararrakin mazajenku wajen kai ƙararrakin su. Ku kiyaye mutuncin mazajenku, ku yi musu biyayya. Yawan ma'amala da bokaye ko malaman tsibbo, sa addu'o'i cikin abinci ko layu cikin matashi. Ka san akwai matan da za ta sa malayawa cikin matashin kai, ka rinka lalaba matashin nan kanka. Akwai layu da mata ke sawa cikin matashin kai, can tsakiyar kaɗan nan a sa ma matashi kai ta kwana bisa ayoyin Alkur'ani, tun da maciyaci ne rubuto mata la'ananne, kana a karanto wata aya Alkur'ani ko wata aya birkice, kai ta matashin kai bisa gare ta, kai kuma kana azkar in ka, babu abin da zai kama ka. Ai ta rubuta ma wasu abubuwa ana sa ma cikin miya. Mata sharrin su yana da yawa, Allah madaukakin sarki kare mu daga sharrin su. To duk wannan bai hitar da ke, kuma wallahi in mijinki yana kiyaye dokokin Allah, ba abin da zai kama shi. Ki masa biyayya, ki masa da'a, in ya ce abu ki, in ya ce bari ki bari, in akwai matsala ki neme shi afuwa, ki neme shi gafara. Lokacin da kike da buƙatar wani abu, ki nemi wani lokaci mijinki yake da buƙatar ki faɗa masa, sai ki faɗa masa. In babu kaza, ki nemi wani lokaci ne mijinki ya kamata ki ce babu, ki ce masa babu. Kake zaman to ke kullum babu, kullum babu. Kana shigowa gida shinkafa ta kare, kana shigowa gida babu wuta, kana shigowa gida ga facture, kana shigowa gida muna da biki, kana shigowa gida babu kaza, babu kaza. Ita kullum yan babu ci. Sai kaga da ta ta yi magana sai ranka kai ɓaci, saboda ka san babu za ta ce ma. Su kuma ka san maza ba su yawan babu babun nan, abin da zai casa su. To biyayya ita ke kawo ƙauna da kiyaye abin nan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ina umartar wani namiji yayi ma wani sujada, da na umarci mace ta yi mijinta sujada, saboda girman haƙƙin da miji yake da akan matarsa. Hadisi guda mana saura mu ƙara wannan hadisi a cikin wannan babi. Guda ne ko biyu? Hadisi nawa? Na'am.
وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين: لا تؤذيه قاتلك الله، فإنما هو عندك دخيل يوشك أن يفارقك إلينا. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Na'am, mu samu mu shafshaf mu kare su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah dar Allah ta karata, wa an Ummu Salma ko? Wa an Ummu Salma radiyallahu anha qalat, hadisi daga Ummu Salma yardar Allah ta kara tabbata a gare ta, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma mar'atin matat, babu wace mace wadda za ta mutu, ko wace mace wadda ta bar duniya ta mutu, wa zawjuha anha radin, mai gidanta na mai yarda da ita. Annabi ya ce dakhalatil janna, wannan za ta shiga aljanna. Duk matar da ta bar duniya mijinta yana yarda da ita, ma'anar mijinta na son ta, ya aminta da ita, yana ƙaunarta, tana mishi biyayya, ya ji zahin mutuwarta, shine ya yarda da ita, Annabi ce za ta shiga aljanna. Abinda muke cewa su mata aljanna su wajen mazan su take. Duk matar da ta mutu mijinta yana yarda da ita, to ina matar da za ta mutuwa mijinta ya ce madalla? Ba zai ce ga hili ba, amma cikin zuciyarsa zai ce kai madalla. Dama bai son ya rabu da ita ne saboda wata matsala ko saboda wata illa ko saboda ɗiyanai. To yanzu mai rabuwa ta raba, sai ya ce madalla, alhamdulillah. Ka san akwai matar da za ta tagallaza mata ta azabtar da kai, kuma baka ya rabuwa da ita, sai dai kai ta hanguri saboda wasu dalilai. To mata, duk matar da mijinta ta rasu mijinta yana mai yarda da ita, to za ta shiga aljanna. Wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, da hadisi daga Mu'adh dan Jabal yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tu'dhi imra'atun zawjuha fi dunya, mata wata mata koko babu matar da za ta cutar da mijinta, shine la tu'dhi imra'atun, mata ba za ta cutar da zawjaha ba mijinta Fi duniya, a nan duniya, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-aini, sai matarsa ta gidan aljanna sai ta ce la tu'dhihi, kake cutar da shi. Qatalaki Allah, Allah ya tsine miki albarka. Tsinuwa ce. Fa innaha huwa indaki dakhilun, ki sani cewa wannan ho bako ne wurinki, bako ne kike zaune da shi, bako ne. Yushiki an yufa riqaki, kadan yayi saura ya barki, ilaina yazo wajen mu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi kuma hadisi ne mai kyau. Duk matar da ta cutar da mijinta, sai matansa na gidan aljanna sun yi mata cinuwa, sun ce Allah ya cine mata albarka, Allah ya cine miki, matar da ke cutar da mijinta na duniya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tu'dhi imra'atun, mata ba za ta cutar da mijinta ba, zaujaha, ta cutar da mijinta a nan duniya, illa qalat zawjatuhu, sai matarsa ta asali, ta ainihi, ta tabbat a gidan aljanna, min al-hur al-ain. Nan shine suke cewa wal haura'u, abinda yasa kira su da bi ma'ana hiya shadidatu bayadul aini, mai tsananin horin idanuwa ce, shi yasa kira su da bi ma'ana hurul aini. Ana ma kuma ainun kasara, hurul aini, aini ake cewa bi kasari, ana ma bi wal ain, yani bil kasri, ana ma ainun kasara. Wasi'atul aini, wadda take da manyan, suna da manyan idanuwa, bakin baki kirin kuma horin hori wulit, dan a siffanta masu. In ta cutar da mijinta, matarka mai cutar da kai, ko mu ce matar shi mai cutar da shi, in Allah ya jarabce shi da mummunan mace tana cutar da shi, in ta cutar da mijin, sai wannan mata ta ce qatalakillah, ai la'anaki, Allah ya tsine miki. Wannan kalma ba ana nufin ma'anarta ba, shi yasa yake cewa wahiya ghaliban kalimatun tukhdamu ala lisan, kalmomi ne da ake faɗi ga harshe, amma wala yuradu haqiqatu ma'anaha, ba ana nufin hakikanin ma'anarsu ba. Bi ma'ana tirdaki, Allah shi waddanki, shine la'anaki, Allah ya tsine miki. Kalmomi ne da ana yawan ambatan su, amma ba ana nufin hakikanin su ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma ɗaya daga cikin Mu'az, Annabi ke cewa sakilatka sakilatka ummuka, ina ma uwarka tayi wabinka, ina ma a ce an yi barinka. Kaga Annabi ya kamata a ce Annabi ya ce masahabi haka, ina ma a ce an yi barinka ba a yi ka ba. A'a, Larabawa suna da wata magana ne, karin magana ne, kamar da muke da su da Hausa. Idan kana mutum yayi abin birgewa, sai ka ce mishi mi, sai ka yi mishi wani ɓaci. Ya an diba ma'anar yabon shi kai, amma ga tsari sai a ga menene yabo ne, amma ga zahiri sai a ga ɓaci ne, kun ɓaci mummuna. To haka su ma suke da wannan ma'ana. Duk lokacin da matar miji ta cutar da shi a nan duniya, sai wannan matar shi ta gidan aljanna sai ta ce Allah ya tsine miki albarka, sai ta tsine masa. Fa inna ma huwa indaki dakhilun, ai ma'ana da'ifun, ki sani da cewa bako ne, bako ne, rayuwar duniya bakonta ce ake yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai gharib, bako ne wanda zai wuce. Kuma wannan yana nuna muna ghairatul huril ini ala azwajihinna fid dunya, wai matan aljanna suna kishin mazajen su a nan duniya. Matan aljanna tana nan tana kishin ka in matarka ta ci mutuncin ka ko ta ma abin da bai dace ba, tana kishi, tana kishin mazajen su, tana cewa Allah shi waddanki kadan yayi saura shi komo gare mu, shi barki ke kuma ke wuta. Allah shi kare matan mu. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe, wa an Usamata bin Zaid radiyallahu anhuma. Hadisi daga Usama dan Zaid, yardar Allah ta tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ma taraktu ba'di fitnatan, Annabi yake cewa ban bar wata fitina bayana ba, hiya adarru ala rijali, fitan da ta hi cutuwa ga maza, minan nisa'i, kaman mata, kamar hitinan mata. Muttafaqun alaihi, hadisin da Imam al-Bukhari fitar. Wai ba a bar wata hitina ba ga maza kaman mata, fitinar mata. Mata akwai hitina gare su, hitina gare su, kan na waje kan na cikin gida duka sai ka iske akwai hitintunu gare su. Shi yasa Annabi ce babu wata hitina da Annabi ya bari, ba a bar hitinar yaki ba, Annabi bai shi muna hitinar yaki. Babu wata hitina Annabi ce da ya bari wanda yake jin tsoro ga maza.